Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Dan yau ne barkan ku zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mun ga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Sadiya Haruna, mai saida kayan mata a harkar online, wanda a kwanakin baya ta zo ne daga wani garin inda 'yan ma'aikata ta zawo Kano tana zaune, inda ma'aikatan Hizba suka ram da ita akan tana sakin abubuwa yawa inda ba su dace ba a harkar online. Sai dai kash, an Hizba sun jawo wannan jaruma wannan, kuma ta ɗau darasi akan abin da suka mata, inda suka ce za su kai ta gidan horon yara domin ta kori ilimi kuma har ta koyi da shi. Amma duk da haka sun sasanta da wannan jami'ai na Hizba, inda jarumar ta zo ta yi bidiyo tana ba da mai haƙuri akan abubuwan da suka faru, kuma ta yi alkawarin ba za ta sake abin da take yi ba a online, kiran social media ga Facebook, Instagram da dai sauransu. Jarumar ta kara da cewa duk abin da ya faru yanzu ya riga ya wuce, kuma tana fatan ba za ta sake ba, za ta ci gaba da sana'o'in da ta saba yi, kiran sai da kayan mayamaye na mata da sauran abubuwa da suka dace na wanda za mutum mai aure zai iya siya. Ta kara da cewa ko kana wani garin zaka iya siyan magungunan ta, kuma zaka iya siyan duk abin da kake so, amma zaka ba da kuɗi da kuma za a turo maka kayanka, kuma za su zo har inda kake. Tana fatan kuma kowa zai san inda adireshin ta yake a garin Kano, kuma har ya je ya sai kaya. Ta kara da cewa ita har yanzu tana sai da kayan mata kala-kala, duk mai so ya je zai siya, kuma zai same ta a social media, a Instagram da dai sauransu. Idan yana barka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yana farkon ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. To fa, tsohuwar matar Adam A. Zango ta fara fim. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda aka sani da Adam A. Zango ya yi aure-aure da yawa kuma ya saki matansa da yawa. Sai dai kash, mutane suna so su ji wannan jaruma da ta dawo wannan masana'antar Kannywood domin ta yi fim. Shin ka san jarumai da yawa wanda Adam A. Zango ya aura? Ya auri Maryam Abiola, wacce ta daɗe tana harkar fim, suka rabu. Sai dai kash, har yanzu jarumar bata daina fim ɗin ba, kuma Adam A. Zango ya yi aure-aure da yawa, amma sai dai kash, tsohuwar daga cikin matansa ta dawo harkar fim domin ta faranta wa masoyanta, kuma ta ce insha Allah za ta yi fim da kowaye, ko tsohon mijinta ne ya kama ta fim da shi, insha Allah za ta fim ɗinta, kuma ba tare da wani tsokaci ba ko kuma wani abu, sakamakon hanyar neman kuɗi tana da yawa. To ita ta zaɓi harkar fim ne domin ta ci gaba da masana'antar Kannywood, kuma tana fatan insha Allah mutane ba za su tsangwame ta ba, za a yi zamantakewa tare. Idan yau ne farkon ka zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau da farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗora sabon shirye-shiryen mu. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwa wacce aka fi sani da Fati Muhammad ta dawo harkar ta fim. Assalamu alaikum. Fitacciyar jaruma Fati Muhammad wacce aka fi sani ta taka rawa da fina-finai na da a da, kuma har yanzu tana nan, ta ce bata mutu ba, kuma har yanzu role ɗin da take bugawa ta ce za ta iya. Ba role ɗin da za a bata ba za ta yi ba. Jarumar ta ƙara da cewa ita ba komai ne yasa ta bar Kannywood ba, sai dai abin da ake yi baya dacewa. Amma yanzu tana tunanin abin da ake yi an gyara, kuma tana fatan za a ci gaba da wannan fim wanda ake yi da, kuma za a ci gaba da haska ta insha Allah kuma yadda ake haska ta a da. Ta ce ba domin ta bakanta wa masoyanta ba ko kuma ta faranta musu ta yi hakan ba. Ta ce ta yi hakan ne domin wani ɗan tsokaci da aka yi a masana'antar Kano, amma yanzu ta ce komai ya riga ya dawo daidai, insha Allah za ta ci gaba da harkar ta fim, kuma za a ci gaba da kallonta a fina-finai kala-kala, babu wanda zai ce ba Fati Muhammad ba ce ba. Ta ƙara da cewa duk masoyanta tana fatan insha Allah suna nan suna ci gaba da bibiyar ta, kuma suna bibiyar wannan masana'anta ta Kannywood.
Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin.